So a jiya finally gwamnatin koli, Supreme Court, ta yanke hukunci a kan shari'an da ake yi a zaɓen Kano tsakanin shi His Excellency Abba Kabir Yusuf da kuma ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Gawuna, which actually a lot of mutane idan suna kan wannan shari'an da ake yi. So it's a high profile shari'a kuma there is a lot at stake. But amma finally it has come to an end. So wayanda suka ci sai su yi ta murna, wanda kuma suka faɗi sai su rungumi ƙaddara. That's the only solution. But let's go into some few talking points da nake so mu catching up sannan kuma mu analyzing nasu. Because this thing da ke which is going on is not just about Kano. Abu ne wanda ya shafi Arewa gabaki ɗaya. I always try to emphasize ma mutane cewa Kano is more than a state a Arewa. Kano cibiyan Arewa ne. So duk wani abu da za a yi a Kano ya kamata a ce whether the opposition da kuma su incumbent ya kamata suna gane cewa fa wannan abu da ake da za a yi ko da ake kawo kuma ma menene, in as much as da muke da personal interest namu, ya kamata sannan kuma muna kare interest na wannan ɓangare namu. Ku sani cewa Kano ita ce Lagos ɗin Arewa. Kuma in dai ana so a yi magana na gaskiya, Kano has a more potential than Lagos na bunƙasa wannan sashi namu. So ana nema a destabilizing wannan ɓangaren, ana nema a lalata wannan ɓangaren. Kuma mutane sun ƙi tsaya su fahimta, most especially wannan jagororin da muke da su. So yanzu tunda Allah ya ba su nasara, shawarorin da muke da ya kamata su masu son su su ba su shine cewa yanzu ba lokacin faɗa ba ne ba ko lokacin da za a ramuwar gayya ko wani abu. Duk wannan Allah ya ba ku nasara, an wuce wannan wurin. Yanzu lokaci ne wanda ya kamata ku a bunƙasa Kano, ko kuma in ce a yi ƙoƙari a shawo matsaloli ko kuma abubuwan da aka so a nakasa wannan ɓangare, a yi maganinsu, a ƙara farfaɗo da ita. Sabida Arewa mu fahimta, idan Kano aka bari Kano ta lalace, shi ke nan an gama da mu. Duk wanda ake tunanin wai Arewa akwai talauci, Arewa akwai kaza, Arewa. In muka kuskura aka gurfanar da Kano, wallahi sai mun gane kuranmu inda ba mu tsammani. So ina so mutane su fahimci cewa wannan abu is abun nan, yaƙin nan ya wuce na siyasa kawai. Ya kamata a mutane su gane yaƙi ne na aƙida da kuma sanin ya kamata. So duk wani abu da za a yi na kawo na Kano, ya kamata 'yan siyasa nan su fahimta cewa fa ko in dai daga Kano aka ke, ba ka buƙatan wai federal ta mara ma baya wai don ka ci zaɓe. Ba ka buƙatan wani ɗan siyasa ya jagorance ka, saboda siyasar Kano ta fita banban, ta sha banban da kowane siyasa a Najeriya. So su fahimci wannan abun, ba su buƙatan federal government ta zo ta musu wani alaye ko kuma wani maneuver na cewa wai za ta mara masu baya su ci zaɓe. Tun daga zahiri sun gani, kuma this is not the first time. So da yawa ma an zo wanda ke kan gwamna an kada shi, Kwankwaso an kada shi, Shekarau ya kada shi. So there is this history dama a Kano. Ita siyasar Kano ba daban take, ta sha banban. Mutane suke siyasa a Kano. In dai baka da mutane, duk wani federal government za ta mara ma baya zancen iska ne. So ya kamata su cewa ko duk abin da za su kawo ma Kano, su san cewa abu ne wanda entirely abu ne na cigaban Arewa in its entirety.
Duk wani ya zo daga Abuja ya gaya masu wani, ya kawo musu abin da wanda zai zo daga baya kuma mu a zalunce mu ko a lalata ɓangaren mu kuma su karɓe shi. Wannan zalunci Allah ma bai bar su ba. So ya kamata mutane su cleaning zukatansu. Most especially inda daga Kano suke. Su san cewa fa ko Allah ne jagoransu kuma mutanen Kano ne jagororinsu. Ba su buƙatan wani power, external power daga wani wuri. Ba kamar sauran states ba ne ba, you know. Kano is a very strong base politically. Saboda mutanen Kano abu biyu ne dama suka sa a gabansu rayuwansu, daga kasuwanci sai siyasa. And they are perfectionist akan wannan ɓannin. So kuma ina kira ga sauran mutanen arewacin Najeriya su ma su yi koyi da irin mutanen Kanawa. Mu yi koyi da irin halayya da irin al'adun Kanawa when it comes to siyasa da kuma al'amuran rayuwa na kasuwanci, na neman halali, na neman arziki. So going forward ya kamata 'yan siyasa na Kano su koyi darasi a wurin nan. In dai kana buƙatar cin zaɓe kuma in dai kana buƙatar Kanawa su zaɓe ka, to ya zama da cewa ci gaban Arewa da ci gaban Kano shine a zuciyanka. Kuma ba wai abu ne ka fito fili ka nuna mutane. Saboda abun mutane yanzu fa ba sakarkaru ne ba. Ka zo kana faɗa abu daban kuma su gani a aikace kana aikata abu daban. So ba yanda za a yi su mara ma baya. That's the problem. So duk yanda kuke tunanin za a yi wani siyasanci a yaudari mutane, mostly a zamanin da muke ciki mutane sun fara kansu ya fara wayewa, sun fara gane inda ake dosa. So sun fara gano wa'innan duk wa'innan a yaudaran da ake musu. So ya kamata ku canza salo, ku dawo ku shiga hankalinku. Sannan abu na gaba shine wannan shari'an da aka yi, Allah ne kaɗai ya san daidai. Saboda abin da nake so mutane ku sani cewa ko ita fa a rayuwa duk inda ka ga ana rigima, to kowa gaskiyar shi yake faɗa. Akwai gaskiya wadda Allah ita shi kaɗai ya santa, sannan kuma kowa zai zo ya ƙirƙiri gaskiyar shi ya faɗa. So a cikin wannan siyasan da aka yi, duka ɓangaren Allah kaɗai ya san wanda ke da gaskiya. Mu mutane ba za mu iya cewa ga mai gaskiya ba. Ko da yake kotun ta yanke hukunci, saboda ita wanda hukunci kawai dai al'amarin Allah ne, ga Allah wanda ya so dama shi zai. But amma that necessarily mean cewa daman ga ɓangaren da ke da gaskiya. Saboda shi a rayuwa mun sani ko ba a kama kan ma a kai wannan ɓangaren, a ɓangaren mu na rayuwa tsakaninmu da mutane, in abu ya shiga tsakaninmu kowa zai ƙoƙari ya faɗi shi gaskiyar shi ita ce gaskiya. But amma deep down mun san cewa akwai matsaloli wanda su suka haifar da wannan abubuwa. So ba wannan ma ɓangaren nake magana a kan shi ba. Ɓangaren ita kanta shari'a. So wannan, you know, abu ne wanda ya kamata a commending Supreme Court. Saboda mutane da aka zo gabaki ɗaya kallon aka kalli shari'a, mutane sun fara, you know, giving up akan judiciary system namu. Saboda an so a maida shi kaman iko abun. Sai wanda ake so a ba, sai wanda ake so a ƙwace. Amma wannan shari'an, and let me reiterate again, ba ina magana ne akan wanda ke da gaskiya ko wanda ke da gaskiya. Allah kaɗai ya san mai gaskiya, ba san mai gaskiya ba. But amma ita shari'an on its own, outcome na shari'an ya yi boosting confidence na mutane akan judiciary system namu. You know, ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa na su, you know, dogara ga kan kundin tsari na shari'a namu. Because in muka kalla yanda aka taho a tafiya a baya da mutane sun fara giving up, sun fara saduda saboda amma an maida shi ma shari'an ba ta da amfani. Ka je kotu ba a bi ma haƙƙinka da kake tunani. And ita shari'a dama saɓanin hankali ne, doesn't mean haƙƙinka shine gaskiya ko wani abu. Amma dai muna magana a shari'a on its own, based on abubuwan da muka gani a zahiri. So this is very commendable from the judiciary system itself.
Sannan mutanen Kano, muna taya ku murna, muna addu'a Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka wannan gari naku da ɓangare naku da kuma arewa gabaki ɗaya. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya, Allah ya ƙara kawo mana ci gaba. Allah ya sa mu dace. Bisalam.